Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, shin kun taɓa tunanin cewa akwai wani birni da ake yi wa lakabi da babban birnin tagwaye? To za mu garzaya da ku a garin Igbo-Ora da ke kudu maso yammacin Najeriya, wanda ke tinƙaho da mafi yawan haihuwar jarirai fiye da ɗaya sama da ko'ina a faɗin duniya. Mun tattauna da Sadiq Sani Sadiq, wani jarumi da ya fice a masana'antar fina-finai ta Kannywood da Nollywood a Najeriya. Waɗannan da ma wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin. Ku zo mu je. Fitacciyar jaruma a masana'antar fina-finai ta Hollywood, Lupita Nyong'o, ta yi bayanin yadda take tunkarar duk wani ɓangare na halaye da rayuwarta a kashi na farko na bidiyon da ta yi a kafafen sada zumunta mai taken Mind Your Own. Jarumar 'yar ƙasar Kenya da ta taɓa lashe lambar yabo ta Oscar ta yi bayanin yadda ta sami dangantaka mai rikitarwa da yadda take magana. An haifi Lupita a Mexico, ta girma a Nairobi. Ta ce da farko ta rungumi karin harshenta na Afirka a yayin da take ɗaliba a babbar kwalejin Hampshire a jihar Massachusetts. Amma kuma ta fara amfani da karin harshen Amurka sa'ad da ta shiga makarantar koyon wasan kwaikwayo ta Yale domin soma sana'arta ta wasan kwaikwayo. Igbo-Ora wani gari ne da ke jihar Oyo a kudu maso yammacin Najeriya, wanda ke tinƙaho da mafi yawan haihuwar jarirai fiye da ɗaya sama da ko'ina a faɗin duniya. Domin bikin wannan baiwa da yake da ita, garin ya shirya wani gagarumin biki na shekara-shekara wanda aka soma a shekara ta 2018, wanda kuma ke baje kolin ɗaruruwan tagwaye daga ko'ina a faɗin ƙasar. Ga cikakken rahoton.
A rana irin ta yau, baƙo zai iya wuce bikin Igbo Ora yana mamakin dalilin da ya sa mutane biyu ke anko. Amma a ƙarshen makon nan babu wanda ke shakku kan abin da ya sa garin da ke kudu maso yammacin Najeriya ya zama na musamman. Ta hanyar nuna abubuwa masu ban sha'awa da wasan kwaikwayo da nunin basira har ma da samun ziyarar masu sarauta, ɗaruruwan mutane sun taru a cikin abin da ake kira babban birnin tagwaye na duniya, don bikin yawan samun haihuwar tagwaye da ba a saba gani ba.
Àkọ́kọ́ rèé, for the first time, ó dẹ̀ change life wa.
Wannan shine karo na farko da na haifi tagwaye, kuma hakan ya sauya rayuwata.
Àwọn èèyàn máa ń fún wa ní nǹkan ṣe gbogbo ẹ̀. Even sef tá bá gun bike gan, àwọn èèyàn kì í gbowó lọ́wọ́ wa.
Mutane suna ba mu kyautuka, ko da mun hau babur, wasu masu babur kan ɗauke mu kyauta.
Tá bá ń lọ káàkiri, wọ́n á fún wọn lówó ṣe anything. So èèyàn ò lè bí wọn kó tòṣì.
Duk lokacin da muka je wani wuri, mutane suna ba tagwayen kuɗi a matsayin kyauta.
So everything máa ń change. Tí èèyàn bá rò, tí èèyàn bá kàn jí láàárọ̀ tó rò pé mi ò lówó lọ́wọ́ o, kílẹ̀ tó ṣú ṣá.
Ba za ku taɓa haihuwar tagwaye ba, kuma ku ci gaba da samun rashin sa'a.
Ọlọ́run á sá.
Ƙwararru kan al'umma sun ce yankin kudu maso yamma na yankin Yarabawa na ɗaya daga cikin wuraren da aka fi samun haihuwar tagwaye a Najeriya. Matsakaicin adadin haihuwar tagwaye a duniya ya kai kusan kashi 12 cikin dubu na waɗanda aka haifa. Amma Igbo Ora ana tunanin kusan kashi 50 cikin dubu, kamar yadda binciken kimiyya da bayanan asibiti suka nuna. Bayani game da samun wannan yalwa sun bambanta. Yawancin mazauna sun danganta shi da abincin da suke ci, musamman ganyen kuɓewa ko miyar ganyen ilasa da doya da amala.
Wọ́n believe pé bóyá ọbẹ̀ tá máa ń jẹ ló fà á.
Mutane sun yi imani da cewa miyar da muke ci a nan ne ke taimaka mana wajen haihuwar tagwaye.
Mọ̀ ń pa ẹ̀ o, bóyá ìlàsà ọ̀ so Ọlọ́run náà ló ń fún yàn.
Suna tsammanin saboda miyar ilasa da muke ci, amma ban sani ba ko gaskiya ne.
Ó kàn yẹ pé bíbá yìí ló pọ̀ sí. Àwọn èèyàn pé bóyá àti pé ìbejì yẹn tí obìnrin bá wà nínú ẹ̀, ló máa ń.
Na san baiwa ce daga Allah, muna da mafi yawan haihuwa ta tagwaye a nan. Mutane da yawa suna ganin tagwaye a matsayin albarka.
Yes, twins bring favor, fame.
Tagwaye suna kawo tagomashi da shahara da kuma arziki ga iyayen da suka haife su. Shi ya sa mu Yarabawa muke murnar haihuwarsu. Wataƙila kuma shi ya sa Allah ya albarkace mu da ƙasar Yarabawa da yawan tagwaye a duniya. Shi ya sa muka zo nan don bikin ranar tagwaye ta duniya. Masana kimiyya suna duban abubuwan da ke tattare da ƙwayoyin halitta da kuma yadda yanayin al'adun tagwaye na musamman za su iya samun abokan zama da haihuwa.
By the grace of God, I believe
Da yardar Allah, na yi imanin cewa wannan biki zai zama bikin duniya wanda tagwaye daga sassan duniya za su zo Najeriya zuwa Igbo Ora don murnar kansu. Ina fatan hakan nan ba da jimawa ba. A zamanin mulkin mallaka ana yawan ɗaukar tagwaye a matsayin mugaye, kuma ko dai a kore su zuwa mugun daji ko kuma a kashe su. Wata 'yar aikin mishan 'yar Scotland, Mary Slessor, an yaba da ita da taimakawa wajen daƙile wannan al'ada a ƙarshen ƙarni na 19.
Mahama.
Sadiq Sani Sadiq jarumi ne a masana'antar fina-finai ta Najeriya da ya fito daga Jos ta jihar Plateau. Ya sami ɗaukaka sosai a masana'antun fim ɗin na Kannywood da kuma Nollywood. Sadiq, wanda ya yi karatun digiri a fannin aikin jarida, ya sami fice bayan rawar da ya taka a fim ɗin Blood and Henna na Kenneth Gyang da aka yi a shekara ta 2012, inda ya fito tare da Nafisa Abdullahi da kuma Ali Nuhu. Ya kuma fito a fina-finan Hausa da dama da suka hada da Addini ko Al'ada, Jari Hujja, Dare Ɗaya, Labari Na, Fatake da dai sauransu. Ya bayyana yadda labarinsa yake ga Baraka Bashir.
Sanadin fara fim ɗina, zan iya cewa na fara fim ne dai lokacin ina makaranta, lokacin ina ƙoƙarin yadda za a yi in haɗa kwalin diploma. Do kafin nan, tun muna yara, tun muna primary, a gidanmu akan zo a yi shooting film, kuma akan yi irin rehearsals kafin a yi shooting fina-finan su Malam Waragis lokacin, irin waɗannan 'yan series nan da ake sakawa a NTA. So tun daga nan muka soma kallon yadda ake yi. Sannan bayan nan kuma lokacin ina a school ina ƙoƙarin haɗa kwalin diploma, akwai abokina wanda yake zuwa ya yi shooting film a cikin makarantar. So daga nan kuma dai na soma saka interest, daga nan na fara har zuwa yau kuma muna nan ana kan bugawa da mu. Da farko dai zan iya cewa fina-finai ne guda biyu waɗanda har gobe na kasa tantance wanne zan kira a matsayin bakandamiya. Na farko akwai Mati da Lado, na biyu kuma akwai Ɗan Marayan Zaki. So waɗannan fina-finai biyu gaskiya har gobe su nake kallo a matsayin bakandamiya. So amma along the way ana tafiya kuma duka fina-finan da na yi a baya duka gaba ɗaya, so sai aka zo kuma na yi wani fim guda ɗaya wanda wannan fim ɗin gaba ɗaya sai ya zama min wani abu na daban. Kawai zan iya cewa kawai wani iko ne kuma na Ubangiji, saboda tun da nake fina-finai gaskiya ban taɓa receiving calls akan fim kamar fim ɗin Labarina ba. Sannan akasari tun da aka soma yi, duk akasari duk inda zan je, duk mutanen da zan haɗu da su, yawanci kawai maganan fim ɗin Labarina suke mun, maganan fim ɗin Labarina suke mun repeatedly har yanzu haka da muke maganan da ke. Kusan a gurare da yawa ma sunana ya canza, ya ɓata daga Sadiq Sani Sadiq. Yawanci zaka ji na shiga guri zaka ji ana Al'amin ko kuma Mai Nasara. Amma dai still waɗancan fina-finan guda biyu su nake lissafa a matsayin bakandamiya. To ƙalubalen shine kafin su producers su yarda cewa zan iya yi da su directors ɗin, kafin su yarda cewa zan iya yi, so gaskiya dai an wahala, an sha fama kafin har a amince a soma saka ni a fim. So amma kuma baya daga nan kuma dai gaskiya ƙalubalen ba wasu masu wahalan gaske ba ne, ƙalubalen suna da sauƙi. Sannan a nasarori kuma da aka samu, gaskiya nasarorin suna da yawa. Babban nasarar da kullum nake alfahari da shi da harkar fim shine a yau an wayi gari na fi ƙarfin abin da zan ci, na fi ƙarfin suturan da zan saka a jikina, na fi ƙarfin inda zan kwanta, na fi ƙarfin motar da zan hau. Zan iya yi wa kaina abin da nake so har in yi ma wasu ma. So gaskiya wannan nasarar ita ce babbar nasara da na samu a cikin sana'ar fim. Eh to gaskiya ina da ban zo iya peak, ban zo maƙura a kan harkar fim ba. Saboda ni har gobe ina sa rai ko menene na zama a rayuwa, ko menene na zama, in dai ina numfashi da rai da lafiya, so ba zan bar harkar fim ba in one way or the other. Ko da shekaru sun ja, in dai zan iya motsawa ina gane abin da ake, to in sha Allahu zan zo in yi fim. In ya so kuma in koma in je in yi wasu abubuwa, amma dai fim ba ni da ranar daina shi gaskiya for now.
Blue Sky wani ɗan gajeren fim ne da aka shirya akan labarin Leah Sharibu.
'Yar makarantar nan da mayaƙan Boko Haram ke tsare da ita saboda ta ƙi barin addininta. Fim ɗin, wanda Miriam Kwairanga ta shirya, ya sami babbar lambar yabo ta gasar fina-finan 'yancin addini ta Afirka ta shekara ta 2024. Ilyasu Kasimu ya tattauna da ita Miriam.
Twinkle, twinkle goes the stars, shining brightly in the night sky.
The film is about a girl who
Fim ɗin labarin wata yarinya ce da aka yi garkuwa da ita saboda ta ƙi ta sauya aƙidarta ta addini.
She thinks about what
Sannan yayin da take tsare, sai ta riƙa tunanin abubuwan da za ta riƙa yi da a ce ba a garke take ba.
It's about Leah.
Ainihin labarin labari ne game da abubuwan da suka faru ga 'yan mata 'yan makarantar Chibok waɗanda 'yan ƙungiyar Boko Haram ta sace, ta yi garkuwa da su, labarin Leah Sharibu. Wasu daga cikin 'yan matan sun rasa rayukansu, da yawansu kuma an sake su, amma ita ce kaɗai aka riƙe saboda ta ƙi ta bar addininta.
She's a symbol.
Ta zamo wata irin alama ce ta 'yan mata da suka taɓa shiga irin wannan uƙuba. Ita kamar wata wakiliya ce ta irin waɗannan 'yan mata.
I would like to be an astronaut in the future.
Don me?
Because I'll be the first female astronaut from here. Because my limit is beyond the sky.
The type of stories that I've been writing has absolutely nothing to do with.
Irin labaran da nake rubutawa da ba masu yin tsokaci ga al'amuran yau da gobe ba ne. Dalilin ma da ya sa na shiga sana'ar shirya fina-finai shi ne saboda ina so na zaburar da mutane, na yi tasiri a rayuwarsu, amma kafin in sani tunanina ya koma kan labaran soyayya ko almara da sauran ire-iren fina-finai na kasuwa.
But FORB now
Amma shirin FORB ya juyo mini da hankalina kan bayar da labarai da za su zaburar, labaran mutanen da aka manta da su. Ba ni da kuɗin da zan shirya wannan fim da gaske.
that and also
Ya kai ga ma ba cin kyauta ce a raina ba.
meaning left my
Nakan gaya wa mutane cewa tun da har na iya shirya fim ɗin ya fito aka gani, to na sami kyauta.
I told people that the fact that I produced that came out as a product, that's my award.
The winner is Maryam Kwairanga.
Ooh, my next plan, I have so many stories now.
Yanzu ina da labarai da yawa da nake son na bayar, don haka abin da nake son na yi nan gaba shi ne in sami natsuwa tukunna in tambayi kaina da me na yi imani domin in tabbatar da cewa labarin da zan bayar labari ne da na yarda da shi, ba wai in bayar da labari don neman suna ko yayi ba.
Settle down. First of all, I need to find out what I believe. Settle down, make sure that what I'm telling is not because I'm trying to or because I'm trying to become famous or because I believe in that story I'm telling, because that's the only way I can tell it the best way.
Muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku, Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za a iya bibiyar shafuka na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna, amma kada a manta a yi liking, a yi sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.